وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraro da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka waɗanda ake gabatarwa a tashar Wisal ta Hausa. Idan ba a manta ba, ana gabatar da waɗannan shirye-shirye ne akan abin da ya shafi hukunce-hukunce waɗanda suka shafi mata musulmai. A darasin da suka gabata mun yi bayani akan irin yadda addinin musulunci ya girmama mace kuma ya karrama ta, kamar yadda muka kawo wasu abubuwa na takurawa wanda ake yi wa mace a ƙasashen yammaci waɗanda suke da'awar kare haƙƙin mata. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne akan abin da yake da alaƙa da zaman aure da kuma wasu daga cikin hukunce-hukunce na zaman aure waɗanda suka shafi mata. Kamar yadda muka sani, aure ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa mutane. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa yana daga cikin ayoyinsa Allah ya halitta muku mataye daga kawunanku. Saboda me? Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku natsu zuwa gare su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya soyayya da kuma jin ƙai a tsakaninku. Kaga wannan yake nuna mana cewa kenan aure yana daga cikin ayoyi, alamomi waɗanda suke nuna ƙudurar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta aure ya kuma umarni da shi, ya so shi saboda wasu abubuwa muhimmai, ga wasu daga ciki. Na farko, kasancewa aure yana daga cikin hanyoyin da za a kare ɗan adam ta hanya mai kyau, domin duk lokacin da aka samu ɗan adam ba ta hanyar aure ba, to wannan zai sa ɗan adam ya tozarta, a rasa wanda zai tarbiyyantar da shi tarbiyya wacce take ingantacciya. Amma duk lokacin da aka samu mutum ta hanyar aure, to za ka samu yana da uba wanda yake da tabbacin cewa ɗansa ne, yana kuma da uwa wacce wannan uban zai dinga taimaka musu gaba ɗaya wajen tafiyar da rayuwarsu ta yau da kullum. Saboda haka wannan yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure. Sannan yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure domin a samu soyayya, a samu tausayin juna, a samu taimakekeniya tsakanin ma'aurata guda biyu. Akwai siffofi da ya kamata mace ta lura da su duk lokacin da take so za ta auri namiji, musamman idan budurwa ce. Iyayenta ya wajaba su kula da waɗannan siffofin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa ya zo muku, to ku aura masa, in ba haka ba za a samu fitina da kuma barna wacce take mai girma. Don haka wannan ita ce babbar sifa wacce ake dubawa a lokacin da za a auri mutum, saboda siffar addini ita ce siffa wacce take tabbatuwa. Amma idan mutum ya duba kyan namijin da mace ta duba kyan namijin da za ta aura ko kuma kuɗinsa, waɗannan dukkansu suna iya gushewa. Aure yana daga cikin manya-manyan abubuwa. Aure yana daga cikin manya-manyan abubuwa a cikin addinin Musulunci. Don haka kasancewa aure zama na dindindin, yana da kyau mace ta kalli mijin da za ta aura domin ya zama cewa ya kwanta mata a rai, kuma domin rayuwar da za su ta zama sun dawwama yadda ya kamata. Sannan yana da kyau a A yi bincike akan yanayin mutum da kuma yanayin gurin rayuwarsa, sannan kuma da yanayin ko yana da lafiya ko ba shi da lafiya, ta yadda idan ba zai iya riƙe matar ba saboda rashin lafiya, kaga a nan za a iya ƙin aura masa. Miji yana da girman haƙƙi akan mace. Abin da yake nuna mana haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan da a ce zan umarci wani ya yi wa wani sujjada, to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. Kaga wannan yana nuna mana girman haƙƙin, wannan yana nuna mana girman haƙƙin namiji da yake da shi akan matarsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida da aljanna ga duk matar da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyu mamra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Duk matar da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita, to za ta shiga aljanna. Sai dai bayan auren ba kawai, a'a, waɗanne hanyoyi ne za su taimaka wajen ya zama cewa mace ta samu jin daɗi ta kuma samu rayuwa mai daɗi tare da mijinta? Wannan shine babban abin tambaya. Ma'ana a lokuta da yawa za ka ga cewa an yi aure, to amma kuma sai ka ga cewa auren nan da aka yi ba a samu damar da za a iya jin daɗi ko kuma a samu annashuwa da mijin da za a aura ba yadda ya kamata. Akwai abubuwa da yawa da mace za ta bi na hanyoyi waɗanda zai taimaka mata wajen ta zama cewa ta ji daɗin auren. Abu na farko shine ta yi ƙoƙari ta zama mai biyayya ga Allah da manzansa a cikin sirrinta da kuma bayyane. Ta yi ƙoƙari ta zama cewa ta yi biyayya ga Allah da manzansa a cikin sirrinta da kuma bayyane. Duk lokacin da mutum yake biyayya ga Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai yassara masa al'amuransa na rayuwa. Duk lokacin da mutum yake biyayya ga Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai yassara masa al'amuransa na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha yahfazka. Ma'ana ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Duk lokacin da mace take biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya kamata, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kaddara mata miji wanda zai cutar da ita ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya masa mafita. Abu na biyu shine ta kiyaye mijinta a ɓangaren kanta da dukiyarsa da kuma mutuncinsa. Ma'ana kada ta sake wani ya zo ya dinga mu'amala da ita idan ba wanda mijinta ya yarda ba, idan ba wanda mijinta ya yarda ba. Ko da mijinta ya yarda, to lallai ya zama cikin muharramanta ko kuma waɗanda babu aure a tsakaninsu, in dai mu'amala ce ta dindindin, ko kuma a tare da su akwai muharrami ko wani abu makamancin haka. Daga cikin abubuwan da yake taimakawa wajen mace ya zama cewa ta samu jin daɗin rayuwar aure shine ya zama cewa ta zama duk lokacin da mijinta ya kalle ta, to za ta faranta masa rai, zai ji daɗi a rayuwarsa, zai kuma ji daɗi a cikin zuciyarsa. A duk lokacin da mutum ya zama cewa idan ya kalli matarsa baya samun wani jin daɗi yadda ya kamata, wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ba su iya samun jin daɗin rayuwar aure ba. Don haka yana da kyau mace ta zama cewa duk lokacin da mijinta ya kalle ta zai zama cewa yana jin daɗi kuma yana annashuwa. Wannan kuma yana faruwa ne idan ta zama mai tsafta, mai kiyaye jikinta. Yana daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen a samu jin daɗin rayuwar aure tsakanin miji da mata shine mace ta zama cewa ba ta fita daga gidan mijinta sai da izininsa. Kada mace ta fita daga gidan mijinta sai idan mijinta ya ba ta izini, sannan kuma kada ta fita ba tare da hijabi kuma ta suturta jikinta yadda ya kamata ba. Lallai ya kamata ta zama cewa mai suturta jikinta, mai gyara jikinta, mai kula da jikinta yadda ya kamata. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗi a rayuwar aure shine mace ta zama mai yawan fara'a. Mace ta zama mai yawan fara'a, mai yawan fara'a. Duk lokacin da mace ta zama mai yawan fara'a, wannan zai taimaka miji ya zama koyaushe yana cikin farin ciki. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen jin daɗin rayuwar aure shine mace ta zama tana mai yawan godiya ga mijinta.
Godiya ga miji yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo jin daɗin rayuwar aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na leƙa wuta sai na ga mafiya yawan waɗanda suke wuta mata ne. Aka ce menene dalili? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa saboda suna butulci a zaman aure kuma suna yawaita tsinuwa. Za ka kyautatawa ɗaya daga cikinsu tsawon zamani, amma duk lokacin da kai mata wani abu sai ta ce ai ban taɓa ganin wani alkhairi a tattare da kai ba. Don haka yana daga cikin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki mace ta yi ƙoƙari wajen godewa mijinta, ta yi ƙoƙari wajen godewa mijinta. Duk lokacin da ya kasance mijinta ya kawo wani abu ko ya yake, to lallai ya zama cewa ta gode masa. Yana daga cikin hanyoyin da za a samu rayuwar aure mai daɗi shine ya zama cewa idan za ta nemi wani abu a wajen shi, to ta zaɓi lokacin da ya dace. Idan za ta nemi wani abu a wajen mijinta, to lallai ta zaɓi lokacin da ya dace. Ma'ana yanzu misali, kada ta nemi ya mata wata hidima alhalin ta tabbatar da cewa ba shi da kuɗi. Kada ta nemi ya yi mata hidima alhalin ta tabbatar da cewa ba shi da kuɗi. Ko kuma ta ɗora mai wani aiki wanda a lokacin ta san yana da wani abin da yake yi. Ko ta ce ya kai ta wani waje alhalin ta san ya yi daidai da lokacin zuwansa ofis, in dai ba abu ne na larura ba. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen jin daɗin rayuwar aure shine ya zama mace ta dinga ɗabi'antar mijinta da ɗabi'u waɗanda suke masu kyau. Ta dinga ɗabi'antar mijinta da ɗabi'u masu kyau. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen jin daɗin rayuwar aure shine ya zama mace idan mijinta suna tattaunawa kada ta dinga ɗaga sautinta a kan sautin shi. Ma'ana idan yana magana ta tsaya ta dakata sai ya gama magana gaba ɗaya, sannan ita kuma sai ta zo sai ta faɗi abin da za ta faɗa. Ta fara dakatawa idan ya gama magana sannan sai ta yi magana. Kar ya zama yana yin magana ita ma kuma tana tsoma baki. Wannan yana daga cikin rashin biyayya kuma yana daga cikin abubuwan da maza ba sa so. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen ya zama an samu jin daɗin rayuwar aure shine mace ta zama tana haƙuri akan talaucin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabu mijinta, idan kuma mai wadata ne ta gode masa. Lallai haƙuri a wajen zamantakewa aure yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda za a ji daɗi duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya asirta a ma'aurata da wannan haƙurin. Akwai misali da za mu iya samu a cikin sahabbai wanda misalin nan zai baka mamaki kuma zai nuna maka mahimmancin samun mace ta gari da kuma kasancewar tabbas duk lokacin da mace ta zama mai godiya ga mijinta, wannan zai taimaka wajen su ji daɗin rayuwarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani baƙo ya taɓa zuwa mai. Da baƙon nan ya zo sai ya aika wajen matansa guda 9 ya tambaye su, shin akwai wacce take da wani abu? Gaba ɗaya matan nan suka ce ba su da wani abu, abin da suke da shi kawai sai ruwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nema a cikin sahabbai cewa wane ne zai iya ɗaukar wannan baƙon, ma'ana ya yi masa gara baƙon nan ya zauna a wajen shi. Sai wani daga cikin sahabbai sai ya ce zai ɗauki wannan baƙon. Don haka ya tafi da wannan baƙon, ya tafi da shi har gida. Lokacin da suka je gida sai ya samu cewa gaba ɗaya babu komai a gidansa sai kawai a wani abinci wanda bai wuce mutum ɗaya ya ci ba. Saboda haka sai ya ce da matarsa yanzu yadda za a yi shine ta yi ƙoƙari ta sa yaran nan su yi bacci, saboda dama yana da yara. Saboda haka ta sa yaran nan suka yi bacci. Ya ce to ta ɗauko wannan abincin ta kawo shi tsakiya ta ajiye, saboda haka za su yi kamar suna ci. Idan suka yi kamar za su fara cin abinci afuwan, to sai ta yi kamar za ta gyara fitilla sai ta kashe fitilla. Idan ta kashe fitilla to baƙon nan zai ta cin abinci, bai ma zaci cewa ba sa ci ba. Saboda haka baƙon nan ya dinga cin abinci, bai ma zaci cewa ba sa cin wannan abincin ba, sai har ya ci ya ƙoshi, su kuma ba su ci komai ba, saboda idan da sun ci abincin ba zai ishe su ba. Saboda haka washe gari A Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗu da shi yake cewa laqad ajiballahu bi sani'ikuma bi dhayfikum albariha. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya yi mamakin abin da kuka yi da baƙonku na jiya. A wata ruwayar laqad dhahikallahu, Allah ya yi dariya bi sani'ikuma, da aikinku da kuka yi, bi dhayfikum albariha, da baƙonku na jiya. Kaga ma'ana har wahayi aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda abin da suka yi. Yana daga cikin abubuwan da yake taimakawa wajen jin daɗin rayuwar aure shine a mace ta zama mai gaskiya, ta zama mai gaskiya mai kuma san alkhairi, kuma ta dinga umartar mijinta da aikata alkhairi, ta dinga umartarsa da ziyartar 'yan uwa da kula da makusantan shi, amma ba kawai irin yadda wasu matan suke yi ba, sai dai kawai ta umarce shi da ya dinga kyautata wa 'yan uwanta ko kuma ta jawo 'yan uwanta ta dawo da su kusa da ita. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗin rayuwar aure shine mace ta tarbiyyantar da 'ya'yanta akan san Allah da manzansa da kuma jin ƙan a iyayensu. Wannan duk lokacin da miji ya samu mace mai irin wannan, to Allah zai ƙaddara ya ƙara santa yadda ya kamata. Sannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗin rayuwar aure shine mace ta zama mai ƙasƙantar da kai, ta zama tana nisanta girman kai da kuma alfahari. Namiji da'iman yana so ya zama yana gaba da matarsa, yana sama da ita. To amma duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabi mutum da mace wacce take girman kai, wacce take ganin ita wani abu ce, to wannan zai sa ba za su iya jin daɗin rayuwa ba, kuma ba za su samu zaman lafiya a junansu ba. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗin rayuwar aure tsakanin ma'aurata shine a mace ta zama cewa ba ta damu da duniya ba, ta zama lahira ce ta dame ta. Ma'ana kamar yanzu a ce misali za ka ga wata ta ce da mijinta ya sai mata gwal ko kuma ya sai mata wasu kaya, sai ka ga kawai idan bai sai mata ba, wannan sai ya taimaka sai ya zama an samu bala'o'i a tsakaninsu. Saboda haka yana da kyau mace ta zama tana damuwa da lahirarta fiye da son duniya. Yana daga cikin abubuwan da zai taimaka wajen samun jin daɗin rayuwar aure shine mace da'iman ta dinga tuna girman haƙƙin da yake kanta na mijinta, ta dinga tuna girman wannan haƙƙin, kuma ta dinga tuna cewa lallai wannan haƙƙin duk lokacin da bata ba da shi ba, to lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai kama ta, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai yi musu hisabi akan haka. Allah Maɗaukakin Sarki zai yi musu hisabi akan haka. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗin rayuwar aure shine lallai mace ta yi ƙoƙari duk lokacin da ta yi kuskure ta dinga tabbatar da cewa ta yi kuskure, kuma ta dinga neman uzuri, ta dinga neman uzuri akan haka. Ma'ana za a ga wani lokacin wata matar mijinta zai gaya mata kuskuren da ta yi, amma sai ta ƙi yadda da wannan kuskuren, sai dai ta ta ƙoƙari ta zama cewa tana ƙoƙarin kare kanta. Wannan miji yana daga cikin abubuwan da ba zai so ba, kai ba ma miji ba, hatta a mutumin da yake a kuke tare da shi ba zai taɓa jin daɗi ba duk lokacin da kai kuskure amma ba ka ansa. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗin rayuwa aure shine ya zama duk lokacin da miji ya buƙaci matarsa za ta yadda da shi. Kada ta ce sai wani lokaci, ko kuma kada ta sa masa wani sharaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk matar da mijinta ya kira ta shimfiɗarsa domin ya sadu da ita, idan bata zo ba to mala'iku za su dinga la'antar ta har ta waye gari. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake bayyana girma da kuma a matsayin miji a wajen matarsa da girman da yake da shi da kuma matsayin saduwa idan namiji ya nemi matarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da akan tanderu ne a miji ya nemi matarsa, to lallai ta je masa. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗi tsakanin ma'aurata shine yana da kyau ya zama abubuwan da take nema ya zama gwargwadon samun miji. Ma'ana idan ya zama mijinki abin nan ɗinsa a wata bai wuce 30,000 ba, to.
To kada ki dinga neman shi da hidimar da tafi ƙarfin albashinsa, saboda wannan zai jawo ya ci bashi, kuma idan ya ci bashi zai jawo a dinga ci masa mutunci, wanda ke ma ba za ki yi fatan haka ba. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen jin daɗin rayuwar aure da kuma dawwamarsa shine duk abin da miji ya umarci matarsa ta yi, to ta yi, matuƙar bai saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wata matar za a ga idan ka umarce ta ko kuma ka ce ta yi abu, to matuƙar wannan abin da ka ce ta yi zai ɓata mata lokaci ko kuma zai wahalar da ita, to wannan sai ya sa kawai sai ta ƙi yin wannan abin. To wannan yana daga cikin kuskure, saboda haka yana da tsananin amfani lallai idan miji ya umarci matarsa, to lallai ta yi ƙoƙari ta aikata wannan abin, matuƙar wannan abin da ya umarce ta ba ya saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki ba ne. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗi tsakanin ma'aurata guda biyu shine duk lokacin da za ta yi azumin nafila, to ta yi ƙoƙari ta nemi izinin mijinta. Saboda me? Saboda mijinta zai iya buƙatar ta a kowane lokaci. Don haka yana da kyau duk lokacin da za ta yi azumin nafila, to ta nemi izini a wajen mijinta. In ya mata izini, sai ta yi wannan azumin. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗi a zamantakewa aure shine a mace ta zama mai kunya. Miji duk lokacin da matarsa ta zama mai kunya, to wannan zai sa ya fi amince mata. Amma duk lokacin da matarsa ta zama ba ta da kunya, to wannan zai taimaka sosai wajen ya zama bai ma amince mata ba. Idan ta zama tana yawan yin batsa, tana yawan faɗan wasu abubuwan da ba su dace ba, wannan zai taimaka ya zama babu aminci tsakanin miji da mata. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗi tsakanin mata da miji shine miji ya fahimci cewa mace ba ta da wani sama da shi. Kai hatta iyayenta ya zama ba ta ba su girma da ɗaukaka irin wanda take ba wa mijinta, saboda miji yana gaba da iyaye. Kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wane ne ya fi girman haƙƙi a wajen mace, sai yake cewa mijinta, sai yake cewa mijinta, kamar yadda Bazzar ya rawaito da sanadi mai kyau. Yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen jin daɗin zamantakewa aure shine mace kar ta faɗi sirrin mijinta. Ma'ana idan mijinta ya ba ta wani sirri, ya gaya mata wani sirri, to lallai ta yi ƙoƙari wajen ta zama ta kiyaye wannan sirrin, kada ta je tana bayyana shi. Miji yana son mace wacce take son wasa. Yanzu a ga misali, musamman irin matanmu na gida, ko da saduwa aka zo yi, wata ba ta son wasa, kawai ta fi so miji ya sadu da ita. Haka miji yana son mace wacce take da son wasa da sauransu. Yana daga cikin abubuwan da yake kawo jin daɗi a zamantakewa aure shine kada mace ta ciyar da dukiyar mijinta sai da izininsa. Duk lokacin da mace ta ga wata halitta ko wata ɗabi'a ba ta son ta daga mijinta, to lallai yana da kyau ta yi haƙuri. Yana da kyau daga cikin abubuwan da ya kamata ma'aurata su sani shine ba yadda za a yi auratayya a ce a samu ko ki samu mijinki 100% ko kuma namiji ya samu matarsa 100%. A'a, abin da aka samu shi kenan, abin da kuma ba a samu ba sai a suturta juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi mina, ma'ana mumini ba zai ƙi mumina ba, in kariha minha khuluqan, idan wata ɗabi'ar ta ba ta yi masa ba, radiya minha akhar, to a cikin ɗabi'unta zai samu wata ɗabi'a wacce yake so kuma ta yi daidai da abin da yake so. Don haka ba zai taɓa yi wa rayuwar aure mutum ya same ta 100% ba. Dole wani abun zai burge shi, wani abun kuma zai ga bai yi masa daidai ba. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu ci gaba da bayani akan abubuwan da suke kawo jin daɗi da annashuwa a rayuwar aure. Kafin wannan lokacin nake cewa Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu da alkhairi. Sai an jima.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.